Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar da yadda bayani ya gabata, an nema ɗan ƙarin haske akan tattaunawa da ake ta sulhu tsakanin Amerika da ƙasar Iran a Islamabad. To, wannan satin kuma ce yau da haka 'yan awanni an sake sanarwa cewa za a ƙara wani zama ɗin. To, akwai dalilin da yasa dama aka ce a ƙara wani zama ɗin. To, amma bibiyar abin da ya fara baya shine wannan lokacin ne da aka tafiyar nan, an samu labarin cewa ita ƙasar Isra'ila ta yi yunkurin kai hari ga su tawagar Iran da za su je, saboda ita Isra'ila ba ta so a yi sulhu. Shi Netanyahu yana so a ta yaƙin ne, kuma a ta yaƙin da sojoji da dukiya da sojojin Amerika. To, sai da ita ƙasar Pakistan ta sa jirage guda shida na yaƙi suka rako wannan jirgi har yanda ya sauka, kuma duk da haka ma sai da aka bi wasu 'yan matakai na tsaro. To, lokacin da za a yi wannan tattaunawa ranar farko, sai su a ƙasar Iran suka ce ba za su je wajen wannan zama ba, dole sai an dakatar da hare-haren da Isra'ila take kai wa Lebanon, in ba haka ba kuma wannan zama babu shi. Kuma ba su faɗa haka ba sai da suka bari shi JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amerika, ya baro Amerika bai ƙaraso ba. To, in ya koma zai ji kunya, in kuma bai ƙaraso ba to dai ba da laifin su ba ne. To, haka kuma lokacin da za a yi zama, shi ma sun ƙi shiga zuwa wajen zama, shiga wajen zaman nan ba, sai suka ce ai dole sai an saka masu wasu kuɗi. Su sun zo sun shiga, su a Amerikawa sun zauna a cikin wajen taro. Duk da dama matakin farko shine za a yi indirect ne, ita Iran za ta kawo bukatunta, su ne kaza, su ne kaza, Amerika ma za ta kawo nasa. Idan an amince akan bukatun Iran, to shine za a kai ga mataki na gaba, ne za a zauna akan tebur ɗaya. To, da aka zo nan gurin, sai ita Iran ta suka ki shiga, suka ce ai akwai kuɗin su da Trump ya sa aka riƙe musu a biliyan daloli haka, saboda haka dole sai an sake su, kuma dole sai an sa Netanyahu ya daina kai harin nan zuwa Lebanon, in ba haka ba kuma babu taro, ba su yawa. To, dole saboda Trump yana son wannan ganawa din, hankalinsa ya tashi, yana so a tsaye da yaƙin nan ko talin kaka ya zo da bala'in da yake gani a cikin gida, sai sa dole isa aka saka musu kuɗi dala biliyan 7, wasu na cewa ya kai biliyan ya fi haka. Ya aka saka musu kuɗi wanda ƙasar Bahrain ta saki, sannan kuma ƙasar South Korea ma ta saki wasu kuɗin. To, sai da aka saki wannan kuɗin sannan aka fara ma tattaunawa. To, kuma ko da tattaunawa ta zo, su Amerikawa sun zo da abubuwansu a rubuce. Amin, su an zauna ne dama akan sharaɗin cewa ƙudurorin Iran guda 10 akan sa zauna, ba ƙudurorin Isra'ila guda, Amerika guda 15 ba, tunda ƙudurin Isra'ila din shi na Amerika. To, amma abin mamaki, ana zama su JD Vance sai nuna cewa abin da suke so kawai shine ita Iran ta da abin da suka yi sharaɗin su na 15. Suka nuna musu ai lalle ba zai yi ba, za a yi tattaunawa ne tsakanin ƙasashe guda biyu masu iko da junansu, ba wai tsakanin ƙasa ba, tattauna ce tsakanin bawa da ubangidansa ba. To, a nan gurin aka sami ƙiƙiƙaƙa, suka ce lallai ba za su ci gaba da tattaunawa ba sai an warware wannan matsala ɗin. To, a nan an samu problem haka, har ma aka samu kamar ma aisa insa da shi Galib da kuma JD Vance, suna cewa su 'yantattun mutane ne, 'yantacciyar ƙasa ce, kuma ba wai sharaɗi wani zai ba su ba, kuma haƙƙinsu ne batun tace nukiliya, wannan haƙƙinsu ne, ba kuma ba za su nemi sahalewar wani mutum akan haƙƙinsu ba. Wannan haƙƙi ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba kowace ƙasa cewa tana da 'yancin ta tace makamashin nukiliya domin ayyukan zaman lafiya. So ana ayyuka da shi da yawa, ana harkar lafiya, ana harkar noma, ana harkar bincike da shi. Abubuwan da ake da shi yana da matuƙar yawa. Ba za ka zama ci gaba ba, zai zama ci gaba a wannan zamanin idan ba ka wannan. Kuma Iran suna da wannan ilimin sosan gaske, saboda haka sai lalle ikon su ne, kuma ba wani abin da za su nema daga wurin wani ba. To, dole sai da suka da cewa eh, lalle ikon su ne, amma kuma ga abin da suke so. To, tattaunawa dai gaskiya ba ta yiwu ba. Tattaunawa a nan dai aka watse, ba a cimma abin da ake so a cimma ba.